Kan kowa dai da nashi da to daga yanayin dai jami'an tsaron ne da hukumomin din dai duk rashin ɗaukar hukunci ne da ya dace. Wanda bai ji bai gani ba shi take shahuwa, wanda ke yi kuma shi ba ta shahuwar shi, yana cikin daji zaman shi kuma da bindiga ta ba a zuwa wuri ne, sai dai wanda bai ji bai gani ba shi take da haukar kanshi. Waɗanda dokoki da ake yi su yan bindiga ba abin da ma ya dame su, saboda kana da bindiga ya za a yi ko abinci ya gwaye ka.
To amma kai yanzu me kake ganin ya sa lamarin ya ci ya ƙi cinyewa kai a ganin ka?
Abin da alhamdulillah abin da ya sa lamari ya ki tanya, duk inda an ka tura sojoji ba za su yi aikin tsakani da Allah ba. Iya kasa sai dai su je ga irin 'yan ƙauyuka ko su ƙone ƙauyuka ko kuma irin gidajen da dai suke zaune lahiya waɗanda ba su ji ba su gani ba kansu aka direwa kawai. Amma ma'ana dai ake soja dai ta sama dai ya ce mai laifi ya kabi sai ya ga mai laifi ya mai dare. Gaskiya har yanzu ni ban ga wannan amfani, har yau ban ga inda an kai haka nan ba.
Yanzu ko kana ganin misali kamar jami'an tsaro in sun zo kanku ya kamata su zira kenan?
In gaskiya ba a misali ai kanmu, kaga in sun ka dire kanmu sai an kaga duk wanda babu ruwan shi ba a taba shi. Kai ka san daga nan duk wanda ya ji wahala kaga zai yi amfani da tunanin cewa shi ya sai ma kan shi wahala ko.
Amma wani abu da ake kuka shine yawanci duk waɗanda kuke ɗauka suna biyan kuɗin fansar nan kan talakawa abin nan yake karewa. Ba ku tausaya ma irin waɗannan mutane suna cikin halin yanayi?
Ana tausaya musu, akwai waɗanda ake tausaya ma, akwai waɗanda ba na tausaya ba.
Kamar ya?
Kana ji wasu garuruwan su ma sharrin su kamar ma tamkar da na yan bindiga, kusan ma har gwamma na yan bindiga, saboda ɗan bindiga wani zai iya ya kama kai ya nuna ma abun kai ke so. To wani kuma wasu ainihi garuruwan sharruruka irin yan sa kai din da aka gare su abubuwan bai da kai abun sai dai a ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Abun da suke yi bai sallah ma kwata kwata, saboda menene mutum zai iya kama kai ce ma da kai farawo ne, kuma alhali bai hosan ka ba, bai taɓa ganin ka da wani abu ba, amma kai tsaye da in dai kai ba illaci ne to da shi kenan magana ta kare.
Yanzu ku kuna so ku aje makamanku a zauna lafiya?
Eh, gaskiya akwai masu so, kuma domin Allah akwai waɗanda ba su.
Yanzu kai zaka iya aje makamanka ka zo ka runguma a zauna lafiya a daidaita a cigaba zaman lafiya?
Inda a ce gwamnati na hukunci na tsakani da Allah. Abin da muke yi ai mun san da sanin kowa da kai ne ya san gaskiya gaskiya ce kuma ƙarya ƙarya ce ko? Sai harkar gaskiya za a yi, wallahi wanda zai yadda makamin shi ya zauna lafiya shi yake yawa da
Kai in za a zauna lafiya me kuke so a yi muku daga gwamnati da sauran al'umma?
Ni gaskiya ka san abun a rayuwa ta abun da nake fata. Kawai dai a tsaya magana zaman lahiyan nan kuma na tsakani da Allah za a yi, kuma ko wani abu ya taso duk wanda an ka gani a ce a mai abu kaza, saboda ba za a taru a zama ɗaya ba. Duk abun da ba na alheri ba duk mai rai na gurin ya bashi. Sannan kuma a aiki na gwamnati misali, kaga mu Fulani ba su da karatu yawanci yawanci duk ba su da karatu, in kamar so a samu. A goma a ɗauki ɗiyansu ana karatu ana karanta su a can gaba an kai sa'a kaga ana tsira da wani mutunci. Wanda yake da ilimi ko da misali nage ta kiya mishi kaga ya san sana'a da zai je ya kulla ya ko to wanda nage bai da nage misali kuma ainihi inda ya gada an hana shi noma saboda menene yawanci wasu duk inda sun ka gada suke zaune yau ba su wurin nan an kore su ga wurin yan banga sun ƙone musu gidaje sun kashe na kashe a saura sun tsere sun hada cikin daji bai da karatun komi ai ko kaga shi bindiga kawai yaka ganin hasken ta gare ta.
To yanzu in gwamnati za ta ce za ta baku sha'anin ilimin nan, ta wace hanya kai kake ga ya kamata a bullo yadda za a baku ilimin nan a zauna lafiya iyalinku su sami ilimi?